Muna karanta littafin aure, littafi da ke magana game da aure. Sannan hukunce-hukunce da suke tattare da aure, bayanin auren da hukunce-hukuncen da ke tattare da shi, mu'amala da take cikin aure ta zamantakewa ta yau da kullum wanda take cikin aure. Sannan kuma wasu bayanai da suke tattare da aure, saboda yanayin ta wannan hanyar muka zo, ta wannan hanyar muka zo, dukkaninmu nan ta aure muka zo, kuma a ciki muke rayuwa. To shi yasa yanayin aure yanayi ne da ya shafi kowa, inda akwai ilimi da ake ɗaukewa wani a ce ba sai ka yi ba, amma kuma a gefe guda akwai ilimin da ya zama wajibi sai ka yi, to ilimin aure yana ciki. Ko dai ba za ka ɗau littafi ba, kamar yadda wanda aka biya wa aikin haji idan ya tashi tafiya zai je ya aikin haji, to ba dole sai ya ɗau littafi ya je ya karanta kitabul hajji ba, ko babul hajji, ko kitabul manasik, ba dole sai ya karanta ba, amma dole ya je bita. In ka kula, aikin hajji ana so a aikatance kowa yi ne. Sallah akwai liman, da haka hukunce hukuncen liman shi ta shafa, shi yasa ba kowa ne yake zuwa sallah ya je a nuna mai hukuncin liman ba, da bata shafe shi ba shi. Sai dai ka ce ya kamata ya je a koya mai ilimin sallah a aikatance. Mafi yawa abin da muke a sallah ba daidai muke ba. To amma aikin hajji za a je sai a ce an fara zuwa bita, sai an ɗebi satuttuka, wasu ma ƙila wata 2. Amma abin takaici, masu bitar su ma yanzu koma ba da labari ko wani abu daban. Alhazai maimakon an nuna musu aikin da za su je su yi, ga matsayinsa, ga girmansa, ga yadda ake aikin, to sai ka zo ka samu abin sai a hankali, sai ka zo ka samu abubuwan sai a hankali. To duk da haka ana so ka je wajen wani malami ya koya ma aikin aikatance yadda za ka yi shi, shikenan. To haka aure, san samu a ce akwai makarantar da za ta riƙa koyar da mutane zamantakewa aure. In ka kusa aure, a ce yadda ake wa wanda ya kusa aikin haji bita, to kamata ya wanda zai aure a riƙa mai bita saboda abubuwan da suke ciki. Kullum ina yawan faɗa, tambayoyin da ake yawan yin su ga malamai a guraren fatawoyi za ga kan rigima aure ne. Duka cikumur ɗar tana tattara a ƙarƙashin aure saboda abubuwan da ke cikin haka. To ashe wajibi ne a ce muna da muhimmanta kitabun nikahi saboda darussan da ke ciki da abubuwan da za a karanta a fahimta a aiki da su. An gane da kyau? To don haka bayanin aure abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wani lokacin in ana magana kitabun nikahi, wanda bai aure ba ya fi ci riba, dan da ma shi bai shiga ba, zai koyi abubuwa da yawa, zai amfana in ya mai da hankali. To a gefe guda wani lokacin ko mai aure ya fi cin riba ta yadda zai gano abubuwa da yawa na kuskurensa sai ya gyara. To kuma shi kaɗai ya zo karatu, matar ta ba ta zo ba, in shi ya sani ya gyara, mata ba ta sani ba, ba ta gyara. To sai a riƙa samun matan da za su kawai musu da kai, ko kuma kai ka karantar da ita, ko ta riƙa zuwa makaranta, ko alal aƙalla ka riƙa tuttura mata karatukan da za ta riƙa ji ita ta fa'idantu. Wai hikimar da yin zanto kai ka sani ita ma ta sani, to wannan zai taimaka wajen zamantakewa auren. An gane da kyau? Wannan kenan. To abubuwan da za mu kalla ɗan adam a rayuwarsa, akwai ƴan uwantaka ta musulunci. Abu na farko da za mu kalla, darasin da za mu tashi, ana nuna akwai ƴan uwantaka. Ƴan uwantakan da ke cikin musulunci ya shafi in abin alkhairi da murna ya same ni, in taya ka murna da kyakkyawan manufa da buɗaɗɗiyar zuciya. Duk wanda zai aure, babban nauyi ya ɗora kansa. Shi yasa wanda ka auri ƴarsu ka gama girmama su, ka gama mutunta su, wannan ba sa so ka rabu da ita yi. In ce ma abu za a yi ta baka haƙuri, inda haka ne sai to sake ta wanka kawai ka ƙyale ta ta dawo gida. Amma ba sa son wannan. Kaga sun yi To irin ba yadda za a iya ne. Wanda duk ya baka ya, kai ma ya mutunta ka. Duk wanda ya aura maka ya, ya mutunta ka. Kai ma duk yadda ka aura ka mutunta iyayensu. Da haka akwai mutuntawa duka ɓangaren. To akwai taya murna. In mutum ya yi aure sai ka taya shi murna, ka taya shi murna, kai mashi addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Me yasa? Saboda ana son zaman lafiya ne. Su biyu tsakanin miji da mata ana son kansu ya haɗu. In kansu ya haɗu an samu zaman lafiya. Amma idan kuma kansu bai haɗu ba akwai matsala. To shi yasa kai ba a san bakinka da albarka da alkhairi da ke ciki ba. Shi yasa sai a zo a yi maka addu'a, Allah ya sanya alkhairi, saboda ban san bakinka ba. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya tayyiba, Allah ya kaza, Allah ya kaza, saboda ba mu san albarka da alkhairin da ke cikin bakinka ba. To shi yasa sai a yi maka addu'a da fatan alkhairi, da fatan Allah ya ba da zaman lafiya, shikenan. To babin da za mu tashi kenan, bayanin murna da taya addu'a da murna da taya murna ga wanda ya aure. Wanda ya aure za a taya shi murna, za a yi mishi addu'a da fatan alkhairi da fatan zaman lafiya. Wannan addu'a kai mishi da kyakkyawan manufa, idan Allah ya kalli zuciyarka sai ya sa albarka kai ma a aurenka da matarka, ko da ka daɗe da aure. Ko kuma Allah ya sanya albarka a auren ƴaƴanka da za ka yi mata, ya ba su zaman lafiya, saboda kai ma ka yi wani. Kar ka zanto mai hasada, kar ka zanto mai ƙyashi, kar ka zanto mai mugunta. A'a, kai wannan zai matuƙar taimakawa, zai ba da fa'ida babba. To da haka bayani ga taya murna ga wanda ya aure, saboda ya ɗauki nauyi a kansa, nauye-nauye ne suka hau kansa, nauyin ciyarwa, nauyin shayarwa, tufatarwa, karantarwa, haƙuri da duk yanayin da zai je ya zo a cikin aure. Sai ka yi haƙuri ka zauna da matar da za ka aura lafiya. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya ana buƙatar yin haƙuri da juriya a cikinsu. To don haka sai mutum ya yi haƙuri, sai mutum ya yi haƙuri. To za a taya ka murna, a yi maka addu'a da fatan alkhairi ka yi aure. Mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, abin da ake so mu gane, aure mu'amala ce, ibada ne ko mu'amala za ta shiga ciki. In ka ce mu'amala, ibadoji da yawa suna cikin aure. Idan ka auri budurwa, in ka auri budurwa a matsayinka na mai mata, to sai ka yi kwana 7 tare da ita. Haka musulunci ya baka dama, dole matarka ta yi haƙuri sai ka yi kwana 7 a gidan amaryar da ka aura, budurwa kenan, don a samu nishaɗi. Al-Imam Ibn al-Arabi ya ce don ka samu isti'inasi da ɗeba kewa, saboda duk sabon abu yana da ɗanɗano, yana da daɗi irin nashi. Ɗan adam yana da ɗabi'ar son sabo, yana da son sabon abu. To tunda amarya ce, in ka auri amarya sai ka yi kwana 7 a wajenta. Gidan amarya kake kwanciya, a nan kake kwana, a nan kake yini. Amma wannan ba yana nufin ba za ka je gidan uwar gida ba fa. Za ka je ka gaisa da su, ka tambaye su yanayinsu, ka ba su kuɗin cefane, ka ba su duk abin da ya kamata. Sai kuma ka dawo gidan amarya, kwana 7 za ka yi a wajen budurwa. Idan kuma ka auri bazawara, ita kuma bazawara kwana 3. Iya haka ne nata, ba ta da abin da ya fi haka. Iya kwana 3, saboda ita ma bazawarar, in sakin wanda ba shi da rabo ne ba, ba ta haihu ba, wata 3 ta yi aure ta fito, sunanta bazawara, amma kuma in ka kula sakan hanci haka, tana da ɗan irin abubuwa nata, ita ma nata, to kuma sunanta bazawara. To za ta taimakawa ko ma tsohuwar ka aura dai sabuwa ce kai a gurin ka ai, kuma baka taɓa mu'amala aure da ita ba, ba kuma ka taɓa wani abu da zai ɗauke kewa da nuna soyayyan ba. Da haka sai yaushe? Sai yanzu. To ita kuma za ka mata kwana 3. To idan kai kwana 3 ka gama, ko kai kwana 7 ka gama, to nan kuma ita shari'a ta ɗora ma kwana ɗaya ne. Yau ɗakin wance kwana 1, gobe ɗakin wance kwana 1. Amma a ra'ayi da al'ada, sai a kalli ra'ayi da al'adar gari ko ƙasa. Ka ga mu kaso 95 ko da 9 ko da 8 a Najeriya kwana biyu muke. Wannan ce al'adar mu, ba laifi ba ne ba, yayi daidai haka.
Yawan na raba kwanakin su biyu yana da akwai istinafin abubuwa da yawa, sabunta abubuwa. Ita wata in kai kwana biyun baka da ka dawo ɗakin ta kuma sai ka ji ta kamar ita ma amarya. Amma kullum kai shi yasa mai mata ɗaya shi ba zai san wannan jin daɗin ba, bai san su ba, ba ruwansu da shi. Shi kullum ɗaya ne, tana al'ada ɗaya ce, tana jinin haihuwa ɗaya ne, tana ci ko amma me dai matarsa ɗaya ce. A haka zai nan gani nan zama nan haƙuri da juriya. Bai san yanzu wannan mata ta shi ta haihu ya je wajen wancan ba, a'a. Bai san tana al'ada ba yadda zai. Haka shi kuma kaddararsa take, sai dai ya haƙura da ɗayan. To amma akwai wata al'ada musulunci zai kalle ta. Idan matarka ta haihu, kana da mata biyu, to wasu al'ada su in matarka ta haihu, daga ran da ta haihu ka bar ɗakin ta sai ta gama wanka. Wannan ma al'ada ce mai kyau. Wata kuma za ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, za ta iya ɗaga ma kafa ne kwana 7 a suna, ka dawo a jegon tare. Kuma ba yadda ka iya, haka za ka dawo a raba kwanan, tana jegon ba dai wani abu za a yi ba dai, eh, amma dai a ɗakin ta kake. Ba shi ke tun da su ma'aurata sun wajabta kansu saduwa, tunanin kowace ka je ɗakin harka ake, kuma ba lalle ba ne wannan fa abu ake abubuwan wataran maki da bacci kai kam, amma sun saka wa zuciyarsu damuwa da tunanin wannan abu ake, ko ba shi ake yi ba lalle ba ne. To da haka wannan hukuncin da matsalar za mu tattauna akai insha Allah. Sannan walima da ake yi idan an yi aure, wadda ake yi ta yanzu ba sunanta walima ba, wannan wani abu ne daban, ba mu san sunan da za mu bashi ba a musulunci. Amma ita walimar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar, sai an tare da matar ake yin walima. An gane da kyau? An yi aure, an kawo maka matar, ka tare da ita, ka take ta ma kenan ko? To shikenan sai a zo ai walima. Wannan ya danganta, yau aka kawo amarya, ka yi bina'i da ita yau, ka take ta yau, shikenan gobe za a iya walima, ko jibi ai walima, ko gata ai walima. In ma kwana 7 ne bayan aurenka, ya danganta da sarari ko dama, ba a ƙayyade kwanaki cewa adadin kwanaki ne ba. Duk lokacin da kake da dama kai. Amma walima da za a yi ba walima ba ce. Yanzu misali, akwai wani angon ma da na gani ya kawo takardar sanarwa, shikenan aurensa ran Asabar ne misali. To sai aka zo aka ce za a je a yi lecture, za a ci abinci a yi wannan ran yaushe, ran Juma'a. To ba walima bace ba, ba walima bace ba, kawai dai an yi lecture ta munasabar aurensa. An gane da kyau? Ba kuma cewa aka yi lecture laifi ba ne, amma dai ba walima bace. To mu kuma haka haƙo ustazan har malamai sai a ce ai walima akai. A walima kuma ya aure ba? Ko kuma a'a, ranar da aka ɗaura auren ne amma ita matar bata tare ba, sai kuma a zo a ce an yi walima. Nan ma ba sunanta walima ba. To Allah ya saka da alkhairi. Dan haka walimar da ake yi ba sunanta walima ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wasu da sunan ahli sunna ne ko da sunan malamai, ba a yin walima kafin amarya ta tare, sai ta tare. In aka yi aure matar ta tare ta je gidan miji ya kwanta da ita, to shikenan sai a yi walima bayan nan. Amma duk abin da aka yi kafin haka ba walima sunansa ba, sai dai kai mai wani sunan. Ba laifi ba ne dan ka gayyaci malami ya zo ya maka lakca kafin ɗaurin aure ko ranar ɗaurin aure, ba ka yi laifi ba. Kuma a kawo abinci, tunda an gayyaci mutane ake kawo abinci, a kawo abinci a ci, a kawo nama, a kawo kaza, amma fa ba walima ba, saboda walima sai an yi aure an tare ake yin ta. Ana ji da kyau? To waɗannan abubuwan da wasun su za mu kalla mu tattauna a kai insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى مسألة تفرقو كينا باب تهنئة النكاح, babin da ya zo na taya murna, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya tayyiba, da wasu haka ake ko? To kuma ma'anonin duk masu kyau ne, dan haka ba laifi ba ne kenan. To taya murna, babin da ya zo na taya murna da addu'a da fatan alkhairi ga wanda ya aure. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a, ya ce manzon Allah tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi, kana idza rafa'a bit tashdidi wa hamzin fi akhirih, ay idza arada an yurafi'a wa yad'u lil mutazawwij bir rifa ko bir rafa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufaci zai wa ango wanda ya aure zai mashi addu'a, wa huwa ilti'ami shine haɗuwa kai, yin addu'a Allah ya haɗa kawun kanku, wal ijtima'i wal ulfa, da haɗuwa kai da samun soyayyar juna da ƙaunar juna. To idan shine na faɗa da Hausa, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza kana idza rafa'a ay idza arada kenan, in yaso zai yi addu'a da fatan alkhairi ga ma'aurata, qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu lakum, Allah ya sanya muku albarka, wa baraka alaikum, Allah ya muku albarka ta ƴaƴa, ya albarka gare ku kenan ta ƴaƴa da zaman lafiya, wa jama'a bainakuma fi khairin, ya hada tsakaninku da alkhairi. Da akwai addu'ar da ake yi ko fatan alkhairin da ake yi a jahiliya. To daga baya kuma sai musulunci ya zo da nashi. Wacce ake yi? To ga ta nan za mu ci. Qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Abdullah qala haddathana Ash'ath عن الحسن عن عقيل بن أبي طالب أنه تزوج امرأة من بني جشم. يا أولوة ماتا إرقبيل بني جشم. فقالوا، to kaji da yadda suke addu'a, sai suka ce birrifa'i wal banina, ma'ana ce kamar ba ta da wani illa a ciki. Birrifa, haɗin kai da zamantake, haɗin kai da ƙaunar juna da kuma ‘'ya'ya na gari, me a ciki na laifi? To amma musulunci sai ce ga kalmomin da suka fi wannan, a dangantawa Allah, a roƙi Allah ya sanya albarka, ai yafi ko kama a ce birrifa, fatan haɗin kai da zamantakewa da ‘'ya'ya na gari, shine fassararsa. Kamar yadda ce Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, to eh addu'a ta yi tunda an roƙi Allah. Ita wannan birrifa'i wal banina babu sunan Allah a ciki, ba danganta ba roƙi Allah ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khairin. To kaga wannan ta fi kenan. Fa qala la taqulu hakaza, kar ku faɗi irin wannan addu'a da yau, walakin qulu kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku faɗi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allahumma barik lahum wa barik alaihim wa jama'a bainahuma fi khairin kenan. Babul walima, babun da ya zo na yin walima, ita man yi bayani. Walima ba a yin ta kafin a tare. Duk wanda zaka gani na faɗa kuskure ne, duk mun faɗa. Wasu za ga da sunan ahli sunna ko da sunan malamai ko da sunan an, amma ba haka. Walimar da malamai suka yi da sai an yi bina'i. In ka taki matar to shikenan, amma gobe zan aure ina buƙatar a zo a yi min karatu, a yi lecture, eh ba ka yi laifi ba, amma ba walima sunanta ba, kaka ci walima. Ai za a ci abinci, eh to za a ci abinci. Shi abincin walima ana yin sa ne ba'da zafaf, an yi angwanci ga arus, ango kenan. To an yi angwanci ya taki matar, to sai a zo a yi taya shi murna kenan. Kuma hadisan da za mu karanta su za su gwada mana haka. Da haka babun da ke magana akan walima. قال حدثنا أحمد بن عبدة قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى على عبد الرحمن بن عوف أثر صفرة. To kaga na farko kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar sufra, wani turare ne da yake kamar za'afaran, yellow yellow, ba wai hoda ba kamar yadda wasu ke fasarawa, a'a turare ne kamar humra, yawwa kamar humra. Kaga humra kala ta yayi kama da hoda din, ma'ana ta yi kama da yellow. Sufra shine abin da yake yellow yellow haka, safara. To ko Sayyidina Ali ya ce turaren da ya kamata a mafi alheri shine safara, domin Allah ya ce safara faqi launaha. To dan haka turare ne da ya kama da za'afaran, amma turaren mata ne. Ɗaya kenan.
Sannan ana sa shi a lokacin da mutum ya yi aure, wato lokacin aurataka, in dai ka ji kamshin wannan ko to garanti ango ne kenan. An gane da kyau? Kenan ango ne zai samu wannan saboda mai ilti'ami da matarsa, haɗuwa da ya dunkulewa da ƙila ruguma matarsa, haɗuwa da matarsa, ta wannan kamshin zai bi jikinsa. Da haka ana gane wannan ne jikin wa ango wanda ya aure. An gane da kyau? To da haka turare launin za'afaran. To inda da hoda kamar yadda ake faɗa ne, a ce manzo Allah sai ya ga hoda, ba hoda ba, ya gani ya ji kamshin turare da ya kama da yalo, ya kama da za'afaran. To sai tambayi Sayyidina Abdurrahman bin Auf, faqala ma hadha aw ma, sai ya ce da shi menene wannan, ko kuma kai ya za a yi ka je turaren angwaye da amarya ka saka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san yayi aure ba. To a nan masalolin da za a fitar suna da yawa. Masala ta farko, Abdurrahman ya yi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani. To me kenan? Masala ta gaba, shugaba idan ya ga wani abu wajen ɗalibinsa ko wanda yake tare da shi wanda bai gane ba, sai me haka faru, ko me ya haɗa ka da wannan, ya na ga haka, dan a tsawatan ma dan bai dace kai ba, kai kuma sai ka ba da amsa, ka kawo hanzari, ai gashi gashi. Kenan wani abu zai iya faruwa ɗalibi abu malami bai sani ba, amma ba ana nufin da nadiran ba. Wato ya zanto rayuwarka kawai kai ta abubuwan ka ba ruwanka da malamanka, a'a, wannan kuskure ne, ba za ka kai labari ba. Ana yin neman shawara, ana yin abu da na gaba ake bin komi, ana bi komi komi ana bi a sanar su. Abu na gaba, al-Imam an-Nawawi ya ce a cikin wannan hadisin daga fa'idojin da za a ɗauka akwai yiwuwar idan kana ango kenan abin da ya shafi turarukan amarya ko kwalliyar amarya in ta taɓa tufafin kan an gani ba abin ke zargi ba ne kenan. Eh, ka sa farar shadda za ka fita sai ta yi hogin ɗinka, sai labbanta da na sama da ƙasa suka fito. Yanzu kun gane? Dan dai ba inda zaka samu wannan sai wanda ka aure, sai inda kai aure tana, in tana uwar gida ba ma sai ta yi wata biyu ta sa wannan abu, mai haɗa ta da shi? Bakin ciki kawai da masifa kullum kuke, ba za ta sa ba. In kaga ta sa gidan albarkacin za ta je gidan aure ne, kaga ba ta kai take ba, ta ta goya take ta tafi, kai kam sai ta dawo. Shi fa ba wuce aurensa gaba ɗaya ɗan wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne yake da shi, daga nan kuma zai yi ta haƙuri, jin daɗin shekara ɗaya ko biyu, haƙuri na juriya iya rayuwa kuma sai da ta yi. Ko? Ba ka kai aure ne? Au, Allah, kana da mata? A to dan haka sai dai in kai ka zo yanzu tunda ana karatu sai ka koya, sai ka ce to bari tunda na gano al'adar Bahaushe haka ni bari tsara matata iyayi na, amma kafin dabaraka kai ta addu'a, kai ta addu'a da fatan alkhairi. Shikenan, ya za ka yi? To idan matarka ta rungume ka sai aka ji kamshin humra, turaren mata da bai yake babu laifi, ko kwalliyar mata ta fito a jiki babu laifi. To kuma a hadisin in muka koma nan an kawo shi a taƙaice, muka koma cikin Sahih Muslim a wani, a'a, na Jabir ne kai, ba na Abdurrahman ba ko? Na Jabir ne, amma mu ɗauko shi da wannan mu ɗauki fa'ida wancan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai Jabir idan ka koma gida fa alaikal kaisal kaisa, ko ba haka ba ne? Ya aka shi mutum ya aure sai a gaya mashi haka, zo kai ka yi aure ko a kula da jima'i sosai, a ba wa amarya kulawa sosai, kar ya zanto baka iya gamsar da ita. Fa alaikal kaisal kaisa. Yi mana, kai yanzu baka san fa'ida ba, kai da kake shayi na gidigo ne ko na menene ko na gadagi ko ma na menene, to sai fa alaikal kaisal kaisa, a kula da jima'i, kar a ba da wasa. Ba kuma ana ba bala'i ba ne abun, ba wai dan kaka ji na ce ka a ba da wasa ka je ka ɗauka ka je ka danna ƴan mutane, ba haka ake ba. Ita mace gida uku ne ake raba ta. Gida na farko, kwalli kamshinka da kalamanka yana ita mace sai ya fara sa mata ni'ima ta zo da gamsuwa. Don haka kalamanka da kamshin jikinka, kaga na ɗaya.
Na biyu, wannan kalaman da ƙamshin jiki, akwai tausayawa, akwai ririta, akwai jan hankali, to wannan zai ja mata. Na ɗaya kenan. Kaso na biyu, iya wasa da ita, kai iya yadda zaka iya mata wasanni da gamsar da ita, ba komai da bala'i yake nan. Wannan gurin ba gurin ba gona bace, ba huda ake ba. Na uku, to sai saduwar ita ce ake a ƙarshe, to sai mace ta samu gamsuwa. To kai sai ka ɗauka, sai ka je wajen su Sa'idu, ka je wajen su shi Sunusi, su ɗauka maka abubuwa, kai ta banka wurin sunan wai ƙarfin maza, wannan ƙarfin maza. Kai da soko ne baka da ƙarfi, solo biyu soko, kai ta banka, saboda kai tunaninka da an je kawai kutsa za a yi ta yi, sai ka ce su suka ko casa. Ba haka al'amari yake ba, haka yake. An gane da kyau? An fahimta ai ko ba fahimta ba? To wannan abubuwan haka ake so. Faqala ya rasulullah, inni tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min dhahabin. Eh, ma'aikin Allah, na yi aure ne. Na a wani gurin hadisi manzo Allah sai tambaye shi nawa ne sadakin da ka bata, sai ya ce ma'aikin Allah, na bata nauyin ƙwallon dabino na zinari, kamar dirhami 5 kenan. Shi yasa wasu malamai suka ce da wannan hadisin ake kafa hujja wajen sauƙin sadaki. Kaga kenan kamar nan sadaki mai 400,000 ba kenan. Kaga iyayi sauƙi. A'a, ba haka ba ne ba. To ai in ka auna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen miliyan fa da yawa sadaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai na Umar ya ta faɗa, ya ce ku daina sadaki ya tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadakin da yau matansa bai wuce kaza da kaza ba, ko sadakin yayansa. To fa yanzu fa wajen miliyan 10 ne fa. Shi ne fa sai na Umar din ya ta faɗa. Eh, yayi yawa, ya ce a dawo da shi miliyan 10 ɗin. Ai can nasin ya wuce ne, shi ya ce a dawo da shi miliyan, wai irin mai sauƙi shine miliyan 10. To kaga na Jabir bai fi 400,000 ko ɗari kaza. To kaga ko sadaki 400,000, Allah mun tuba, ya ai ta yara. Ko Allah ma to 400 ba ka aure kayan ɗakin 400 ne? Ai ba 400 suke. Amma da rai da hankali zaka nemi aure ka tura wai 60,000, 70,000, me za a yi ba? Balan za su kun ai me da su 60,000, ai me da su mayafi. Eh, ko zanen gado, to kila su iya sayan zanen gado guda biyu. Gaskiya bai kamata mutum zai aure mace bai je kai 100,000, yau me za a yi da su? Shi yasa ƙauye in suka tashi sai su kai 100,000, sai a ce na ajiya ne, sai wani lokaci sai a ƙara 100,000 ko 150,000. Ƙauye fa da ka san dai wahala suke su noma su. Ko ka zo ka auri mace a 200,000, me aka yi kuma? Za ka je ka yi, ka je ka yi, ba za ka yi ba ka bari. Amma aka ce kawo haka kenan ko misali kamar bazawara, daidaito wannan kai da ita ne, wanci a yi haƙuri, ba da kuɗi a hannuna, amma ni ina son aure ki, kuma kin ga yau da kullun ne, ciyar da wannan, shaye wannan, yau na samu kaza, wallahi ba zan maki wasa wajen tufafi ba, ba zan, tunda ai tsoron da ake ji kenan. Su to kawo dubu kaza, ta yi daidai. Budurwa wasu malamai sun yi saɓani, za ta iya cewa eh ba da kaza da ra'ayinta, amma mafi yawa an ƙwace wannan a hannun budurwa an bawa danginta, don ita ba ta wada yau. Nan fa kiri-kiri kwanaki wai a nan garin, wai akan waya, wai an je ana musu wai ya ba da waya, to wai an aure ta, wai suka daura wai shaidu, wai har ana ma ji ana ban da raina hankali ma in suka zo gurin ka ba sai ka ga gaura musu mari ba. Aure rukuni, ina shaidu, ina wali, ina siga, haka kawai ake aure? Ba haka ake ba. To sai manzon Allah faqala barakallahu laka aulim walau bishati. Kaga kenan nan sayyidina Jabir ya tare da wa da matarsa, sai manzon Allah sai ya ce Allah ya sanya maku albarka, to kai walima mana, ko da da akuya ne, walau in lau ta zanto littaqalil, ko iya akuya aka samu aka yanka ai yayi. To kaga abu biyu, na farko kaga bayan an yi auren ne ma manzon Allah sai ya ga sayyidina Abdurrahman. Na biyu kuma ai a ranar ne ya bashi umarni, ba ma ranar za a yi walimar ba, dan ranar ma aka ce ya je walimar, kaga kila sai gobe ko jibi zai je. An gane da kyau? Yau. Qala haddathana Ahmad.
Ana akwai tambaya a nan shi.
Eh.
Misali a wancan lokacin ya aka yi shi Abdurrahman bin Auf ya yi aure ba tare da
Idan ka koma cikin Fathul Bari da kuma wannan a Sunan Kubra na al-Imam, dama in kana neman kaga hadisi irin wannan, in kana neman bayani, to in kana da Fathul Bari, in dai hadisin ya zo a Bukhari to da sauƙi sauƙi, ko ya zo a Muslim to da sauƙi sauƙi, ka gane? To in ba wannan ba sai ka samu al-Musannaf ko a Sunan Kubra na al-Baihaqi. Wato su wani wata baiwa da Allah ya musu, za su kulla wani babi su kakkawo irin hadisan da sai an ba, sai an warkar da kai dalilin, ga dalilin da yasa ma yayi auren, ai ba wai rashin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaza ba ne, ga dalilan da yasa kaza ne ya faru, sai ya auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, sai kaza ya faru, duka akwai wannan. Kaga yanzu to akwai littafi a gaban ka? A na waya ne ai, to Allah ya hore a saya. Sai ka sai shine sai a ɗau yanzu kaga sai ka ɗau takarda ko da a waya ne, sai ka ja layi, sai ka kalli hadisi na nawa ne, na kaza ne, sai ka fara zuwa maraji ka ga da waye da waye suka rawaito hadisi, sannan iya wannan lafazin ya zo da shi. To daga nan sai ka tattaro, sai ka ci to ai kisa hadisin ma ga dalili ga nan muna karanta ne kawai mu ci, illa iyaka dan kalma biyu uku mu yi ta. An gane da kyau? Amma in ɗaukowa za a yi bayani daki daki, hadisi ɗaya ba za mu iya gama shi ba, kuma bacci za ku yi ta kowa ya dukar da kai. To kaga kuma na zo in tai wannan, saboda a ce ya zo a riwaya kaza, kamata ya ɗauko an karanta a riwaya wanda lafazin wani cewa ya kaza, ai asali ma kaza ne ya kaza. Sai an gama wannan, an tabbatar da hanyoyin, sannan sai a fara zuwa a ɗauki mas'alan malamai game da wannan. Shin menene hukuncin wanda ya aure wanda ke sama da shi bai sani ba? Sai suka ce eh to idan wannan alwali ɗinsa ne to auren bai yiwu ba, domin na gaya muku satin da ya wuce, duk auren da aka yi aka ɓoye wanda yake kama a ɓoye matarka, auren bai yiwu ba. Kama matarka ne kaga ba ma uwa ba, in ka aure in ka ɓoye babanka auren bai yiwu ba. Haka muka tasar duka bayan ne an ka ɓoye wa matarka, babarka, babanka, aure bai yiwu ba. Ko auren da aka yi shi da ajali, shi yasa auren mutu'a aka lalata shi. Ko aure da aka allaka shi da wani sharadi, misali yanzu a Faransa muke, maimakon in zina ke ki zina mai aure, amma in zan koma Najeriya ne ki ma zaki koma Najeriya in sake ki, kaga ba wannan auren. Kuma ana yi a yanzu, ana yi. Ko kuma auren da za a ce to mu yi aure tunda mun zo karatu a India, ba kowa sai ni sai ke, ni da ke mu auren mu mana, amma ba za ki haihu ba. To ba auren, sharaɗin me wannan rashin haihuwa. Kuma mafi yawa iyayenta da iyayensa ba sani ba. Abin da ɗaliban mu ke ta yi kenan, kuma wai da suna wasu da suke ba su fatawa. To dole ne a kuma mal shi yasa ni na fi yadda wato Malikiya, Imam Malik, duka malaman nan Allah ya ba su tsoron Allah, Allah ya karɓi ayyukan su insha Allah, Allah ya yi musu albarka. Amma Malikiya ba ta wasa bace malam, akwai alkhairi da yawa a Malikiya, ba wasa a addini, ba gurin wasa ba ne. Duk masalolin da zaga Malikiya ta ɗauko ka bisa zaga akwai tsantsaini da kiyaye, in ba haka ba ka ba mutane fa abubuwa ne za su faru. Duk masalolin da gasa Malikiya ta saba da wasu kabita za ka ga dalili. قال حدثنا أحمد بن عبد قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت البناني عن أنس بن مالك قال ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أولم على شيء من نسائه ما أولم على زينب فإنه ذبح شاة. Tunda ni dai a sani na ji sahaba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yin walima in yi aure ta auren da duk walimar da yake, ban taba ganin walimar da ta kai walimar na Zainab ba, domin ya yanka akuya. To ba ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba walimar da ta kai wannan ba, shi sahabin ne bai gani ba. An gane da kyau? Sahabin ne shi bai gani ba. To aka ce manzo Allah sallallahu alaihi yayi walima da akuya ko tinkiya ko rago. قال حدثنا محمد بن أبي عمر العدني وغياث بن جعفر الرهبي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا وائل بن داود عن أبيه عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أولم على صفية بسويق وتمر. Kunga kisan na Safiya a yaƙi aka ribato ta.
Kuma bayan an zo ma an raba ganima, Dihiya ya zaɓe ta, daga baya dai ta zo, kaga da Nana Safiya da Nana Juwairiya dukkaninsu ribatattu ne su a yaƙi. Ita Nana Safiya an je an ribato ta kuma ƴar babba ce, ita ma Nana Juwairiya ƴar babba ce. To ita Nana Safiya ta ga ta tsinci kanta a matsayin ƴan mai gari ko ƴan shugaba, amma yau ta waye gari ƴar baiwa ma ba ma ƴar kowa ba, a ƙarƙashin wani mutum take. Tana tunanin ƙarshen darajar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mata a ƴanta ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƴanta ta kuma ya sanya menene ya aure ta. To bayan nan sai sahabbai suka ce to ba mu sani ba, ita kam na Safiya mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ragowar matayensa ummahatul mu'minin, ko kuma dai sadakarsa ce? Sai suka ce to idan ku kula da kyau, kaga sahabbai suna tarbiyya saboda sun yarda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya addini ce. To ku kula da kyau, idan za ta hau abin hawa a gaban kowa ta hau, to baiwa ce, sadakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Amma idan da ta zo abin hawa an saki labule an ɓoye ta ba wanda aka bari ya gani, to matarsa ce, uwar mumini ce ita. To da aka zo za ta hau abin hawa sai aka saki labule aka ɓoye ba wanda zai ganta, sai suka ce kowa ya dukar da kai, saboda sahabbai suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce to uwar muminai ce ita. To ba fa a nan aka yi walima ba har yau, sai da ana tafiya a hanyar komawa. To a nan ne aka yi wannan walimar ta sawik. Sawik shine sha'ir ko alkama ake murzawa, kamar yanzu irin yanzu, ko da dai lokacin ya dan wuce a yanzu. Kamar kwanakin baya na gaya muku ana samun gero tun yana jikin karansa, a cicciro a cicciro, a je a menene, a shanya, a babbara shi haka, a babbara shi sai a shanya. Idan aka shanya sai a zo a kakkarya shi, yana dai jikin bununun zanganiyar, sai a sa shi a kasko, irin kasko dai, a yi ta soya shi, a yi ta soya shi, to zai ƙone, sai a zo a daka shi, sai a fece, a cire geron, zaka je na kamshi mai daɗi. To sai a je a ɓarza shi. Idan aka ɓarza shi, ba niƙawa ake, ɓarzawa ake, sai a zo a sa ruwa da citta da abubuwa na kanumfari da masoro, sai a daka. Ba fura ba ne ba, amma yayi kama da biski, amma ba biski ba ne kuma, dan biski ana dafa shi, kan ba a dafa. Sai a zo a daka shi, sai a sa suga, sai ka ji in kana cin sa daɗi. To sai a samu, mu da muke mun zauna a ƙauye mun kiwo, duk mun yi irin wannan. In za mu tafi kiwo, gora ko robar da zaka ji, sai a zuba maka shi, sai a zuwa da nono, sai a dama. Amma ni da nonon ma in kai ka sha da nono, ai sai kuɗi ka samu, nonon ma irin tsallan ruwa ne muke sa sai mu dama. To sai kai ta sha kana tattauna shi cukus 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 kamar kwaki a ƙarshe. To shine sawi. To duk abin da ya kama da wannan shi ake cewa sawi. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya ya yayi walima. Wannan kenan. Nana Juwairiya da sunanta Barra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunanta. Ita ma babanta babba ne. Nan ma sahabbai sun girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi, ya yi mishi matsayi babba wanda ba a taɓa yi wani ba, ba kuma mai wannan matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tunani, yana da tunani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai abu a natse, ba wanda zai gane mai hikimar abu, kuma zai ga kowa ba. Amma yana gama yi ko kafin ya gama yi kowa sai gano. Nana Aisha ta ce, Nana Juwairiya mace ce mai kyau. Ita Nana Aisha bakin cikinta da bacin ranta, Nana Juwairiya mai kyau ce. Dan Nana Aisha ba wanda ta kai ta kyau a cikin mata a zamanin a lokacin. To yanzu ga wadda za ta gwara ta fuskar kyau. Da ce baiwa Allah na raina ya kuma kaga inda za ku gane sabai ba sa ɓoye abu. Ba sa ɓoye abu. Duka hadisan nan Nana Aisha ta rawaito su. Ka koma cikin Sunan Abi Dawud. Kaga dai Nana Safiya, Nana Aisha ma jiwa ta ɓoye cikin mata domin an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ribato wata mace mai kyau. Sai Nana Aisha ta je ta ɓoye cikin mata da niqabinta da to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san matarsa.
Yana ganin Nana Aisha, an ce ga manzon Allah sallallahu alaihi ya taho da amaryarsa, ya dawo da amarya, kowa ana farin ciki. Nana Aisha kishi ita ya fitar da ita ta ga wace ce wannan amaryar. To da ta fita sai ta ga Nana Safiya. Shi yasa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga amaryar ta da kyau, tace na ga bai Yahudiya. Ka gani? Ko manzon Allah bai ce komai ba saboda kishi. To ita kuma Nana Juwairiya tana da kyau. Ita kan wato kukula dukkanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta fike rawaito hadisan su. Ga hadisi ɗina baku ko? To ga hadisi ne biyu zan baku. Nana Juwairiya ita ma Nana Aisha ta rawaito hadisi. Tace Juwairiya tana da kyau, kuma ita shugaban garin ce. To ita ma aka kai farmaki garin su, aka ci su da yaƙi, ta zama baiwa. Wani sahabi Ibn Shammas shine ta fada cikin rabansa, au Ibn Ammin lahu, ko kuma wani dan bakwansa ne cikin su biyu. To ita kuma ta ga babba ce ita, ba dai tare na ba, sai ta zo tana neman taimako wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi Ibn Shammas ya ce to ta fanshi kanta, ta kawo kuɗi ta fanshi kanta, shi ba da wasu ba ne. To sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga in banda karamcin musulunci, ai ba za ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce ai ba ma wannan ba, ban yi aune ba, kawai sai na ganta a ƙofar ɗaki na. Ta ce mace ce da duk namijin da ya ganta sai ya amsa, haka ta faɗa a hadisi. Duk wanda ya ganta sai ya ji wani abu, sai ya san mace ce. Ai ban aune ba sai na ganta a ƙofar ɗaki na. Ta zo tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kuɗin fansa ya taimaka mata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in maki wani abin da ya fi wannan alkhairi mana. Nana Aisha ta ce fakarihi to zalika, sai ni ban san haka dan na san me zai faru. Sai ta ce to ai ni ma'aikin Allah ba ma wani abin da ya fi wannan alkhairi, dan bata taɓa tunanin shugaban gurin gaba ɗaya ya aure ta. Sai ce to zan aure ki kuma zan yanta ki. Shikenan. To sai labari ya kai, to haka in malami zai aure ko ai malam aure zai aure, eh zai ƙara aure, eh sai aka zo aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na nan Juwairiya zai aura, ai zai aure ita, ana ta labari. Na Aisha ta ce labari sai shiga cikin mutane. Sai mutane suka ce a'a, kaga bari ka gane me hikimar manzo Allah. Nana Juwairiya a wajen Nana Aisha take da kyau. In aka zo wajen manzo Allah, na Juwairiya kyanta an shafe shi, ba magana sa, ba magana kyau ne manzo Allah. Manzo Allah ko wanda ya kai shi kyau, ba mace ko namijin da mace ta haifa wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyau. Amma menene hikima? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an samu garin gaba ɗaya. To tunda an samu nasara, to da ya auri ƴar garin, ƴar sarkin garin, sai sabai suka yi. Kaga haka ake son ɗalibai da hankali da tunani. Amma wasu ɗalibai sai an zo sai kai ne malamin kuma sai ka koya musu yadda za su san hankali, tarbiyya da sauransu. To ai aiki biyu ke. Sai suka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ƴar gari kuma muna riƙe da iyayensu a matsayin fursunoni. Arsaluhu, kowa sai ya saki. Nana Aisha ta ce sai yadda aka yanta gida 100 sanadiyar aurenta ita kadai, domin suka ci to ya za a yi muna manzala na auren ƴar gari, mu kuma ƴan uwanta kuma suna ƙarƙashin mu a matsayin bayi, sirkan manzon Allah kuma bayan mu. Kai a'a, kaga manzon Allah ya in ya ce su sake su za su ji wani abu, amma da ya zo ya auri wannan fa yayi shiru. Nana Aisha tace ni dai ban taba ganin wata mace mai albarka da alkhairi a matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta kai Juwairiya ba. Dalilin ta mata gida 100 aka yanta. An gane? Gida 100. Kaga Nana Aisha ta kawo, da sai ta ɓoye. Ashe kishi yana ɗabi'a ne, amma in ana magana addini ko rawaito addini ba ɓoye komai. Ga na uku, Nana Aisha ɗin dai ita ta rawaito, tana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya dora kansa fuskar sa mai albarka daraja akan cinye Nana Aisha. Mata suka haɗa kai gaba ɗaya, aka aiko Nana Fatima ta zo, ya ma'aikin Allah, matayenka suna neman yas'alna al-adla fi ibnati Abi Quhafa. Kaga ma ai kalma za ta sa fushi. Suna neman adalci, wai me yasa ake fifita yar Abi Quhafa? Ba a ce sai na Aisha ba. Sai manzo Allah ya ce ayya bunayya atuhibbina ma uhib fa ahibbi hadhihi. Ya ta da yaki Allah, kina san abin da nake so? To ki so wannan, wannan ba naki ba ne, ƙyale ni da su, ba rigima, ba ruwan ki a ciki.
Nana Fatima ta ɗau maganar manzo Allah, ta juya ta ba su labari, suka ce baki amfana mana komai ba. Sai aka aiko Nana Zainab. Nana Aisha ta ce wahiyar lazi tasawamani, ita ce wadda muke kafaɗa da kafaɗa. Kafin ta faɗi illata sai ta faɗi alherinta, ta ce Zainab ba wadda take ta kyauta. Zainab akwai kyauta saboda tana sana'a hannu, tana da yawan kyauta, tana da yawan yanta, tana da kaza. Tana amma kuma tana da bala'in fishi. Gaira annaha, sai dai kuma tana da saurin wucewa. Sai fa ta zo guri na, fa waqa'at bi, ta auka mini, ta dinga zazzago bayani, ta ringa zazzago, tunda matan manzo Allah haka za ce ko, ta ringa zazzago bayani. Sai Nana Aisha ta ce fa ana uraqibuhu. To kuma manzon Allah baya kyarta ido. Hadisin Abi Dauda na Sayyidina Usman, wai me ya hana ne da kuka gan Usman ya kawo min mutum ya ce ya ma'aikin Allah kai wani mubai'a, manzon Allah ya shiru. Ma'aikin Allah ga wani kai mai mubai'a, ma'aiki ya kau da kai. Su sahabbai duk ba su gane ba. Ma'aikin Allah ga wani kai mai mubai'a, sai manzon Allah ya mai mubai'a. Sai manzon Allah ya ce wai me ya hana mutane su fahimci abu ne? Lokacin da na kame ni ƙi mutum baya ba samu ne ya zar takobi ya sare kansa ba, ba na san shi ne, ba na san saboda cutar da musuluncin da yi. Sai na Umar ya ce ma'aikin Allah ba mu gane ba, ai da ka kyafta mana. Ya ce ma kana lin nabi an yakun lahu ka'inatun a'yun, ai bai dace ba annabi na kifta ido a ba halin manzon Allah ba. To manzon Allah ba zai iya na kifta na Aisha ido ba. Sai ta ce faja'altu quraqi, ni sai na san ina ta kallon sa, idan na kalli fuskar sa na san amsar da zai ba, sai na fahimci in na rama ba komai. Habba sai na tashi ni ma na ringa zazzago bayani, na ringa sai manzo Allah ya ce to ya ke ga yar Abi Quhafa? Ta ce ai ban falam an shaf illa an usakit, ban yi ban kasa a goye ba sai da na sa ta shiru ba ta ce komi. To kaga ɗin nan Aisha ta rawaito bata koyi komi ba saboda yana da alaka da addini. قال حدثنا زهير بن حرب أبو خيثمة قال حدثنا سفيان عن علي بن زيد بن جدعان عن أنس بن مالك قال شهدت للنبي صلى الله عليه وسلم وليمة ما فيها لحم ولا خبز. Na halarci wata walima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu nama babu gurasa. Ila waccan ne na baya shine na dabino da sauyi, saboda me? Saboda a yaki ne, dan haka ba abin zargi ba ne. Qala Ibn Majah lam yuhaddith bihi illa Ibn Uyayna. Dama kuma ga Ibn Judan, okay, Ali bin Zaid bin Judan, kaga gashi a isnadi, ko da dai ba wai da ifi ba ne hadisi. Qala hadathana Suwaid bin Sa'id قال حدثنا المفضل ابن عبد الله عن جابر عن الشعبي عن مسروق عن عائشة وأم سلمة قالتا، وإن كان في سند هذا الحديث ضعف الذي نحن على سرده. Wai da Nana Aisha da Nana Ummu Salama, ko da dai ma'anarsu a littafin da Allah ya hore muka rubuta, littafin Albada'a, din na kawo bayanin da aka auri na Fadima, kayan ɗakin da aka yi mata da duk yadda aka shirya, duk sai a koma littafin din na kawo. Amma dai wannan hadisin ma'anoninsa kusan haka ne, akwai yanayin haka, amma dai shi hadisin bai inganta ba, amma kusan haka ne abin. Ko kuma littafin za ku ga duka kayan ɗakin nata da aka kai mata duka kusan tsarin, amma dai ba hakan ba ne tamaman. To suka ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nujahiza Fadimata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu mu kimtsana na Fadima za ta shiga gidan miji, hatta nudkilaha ala Aliyin, mu shigar da ita wajen Sayyidina Ali. Fa amadna ila albayt, sai muka gaggawa, muka sauri, muka nufaci ɗakin ta. Fa farashnahu turaban, bayan an gyara ɗakin sai muka ɗebo yashi layyinan mai laushi, farin yashi, min a'radil bataha, daga ƙasar Bataha, ɓangaren Bataha muka ɗebo yashi mai sanyi. Ka san kamar dan haka dabe za a sa yashi kenan, sai muka shimfiɗa yashi, muka shimfiɗa. Summa hashawnaha mirfaqataini lifan, sai muka shimfiɗa, sai muka samu mukadda. Menene mukadda? Ha? A kaga saboda ko duk a karatu ba haka ku sani ba, amma in ka je wajen Balarabe kace mukadda, me yake nufi? Fulo. Amma ko wisada kuka sani, amma yanzu ba Balaraban da ba kowa ne ya san wisada ba. Mukadda, sai muka samu mukadda, ba wai a hadisin aka ni fa na faɗa, yawwa. Sai muka samu mukadda shine mirfaqataini, ma'ana fulo guda biyu, muka cika su da ganyen dabino. Fanafashnahu bi aidina, muka sa hannun muna tuttura abin.
A cikin matashin dan fulan ya cika ya tsiri. Summa ad'amna tamran wa zabiban, sai aka kawo mana busasshen dabino da inibi busasshe. Wa saqaina ma'an azban, aka shayar da mu ruwan daɗi. Wa amadna ila udin, sai muka ɗauko wani raki. Fa aradnahu fi janibil baiti, sai muka makala raki a ɓangaren ɗaki. Liyulqa alaihi thawbu, dan a riƙa rataye tufafi. Wa yu'allaqu alaihi siqa, gugar da za ja ruwa a riƙa rataye ta a cikin raki kenan, ko alkuki. Fama ra'ayna ursan ahsan min ursi Fadimata, ai ba mu ga wani aure da ya kai na ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ya zanto iya wannan hadisin ne aka yi iktifa'i da shi wajen wannan, to ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me wa ya dora maka ka je ka sai kayayyakin ɗaruruwa? To amma ba iya wannan hadisin ba ne, akwai hadisi da yawa, amma dai ba can can din ba ne. To kai naka ma da ka je ka saya, ko ka gama sayan kayan ɗaki 800 ɗari kaza, sai a ce miliyan 4 aka kai, ka isa ka zo gurin? To amma me ake nema? Albarka ai. Ba ana nufin in ka sai kayan ɗaki na miliyan 2 adadin zaman lafiya ba kenan. A'a, na 200,000 ma sai fa albarka, ba alheri yake nema. قال حدثنا محمد بن صباح قال أخبرنا عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثني أبي عن سهل بن سعد الساعدي قال دعا أبو أسيد الساعدي رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أرسه. Wannan bawan Allah ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa aurensa, walimarsa. Fa kana kadimahum al-arus, kuma mai masa hidima shine angon. Angon shi yake hidimar da kansa. A amar mace wace ce amaryas, sorry, al-arus yana ɗaukar namiji, yana ɗaukar mace. To wanda take yin hidimar, shi yasa Albani a cikin Adabuz Zifaf da wannan bayanin da shi da Abu Ammar al-Misri, Mahmud al-Misri, na fa'idantu da su sosai a littafin da nake rubutawa a yanzu haka. Dan na fa'idantu da littafai sama da guda 20 da na fitar da babi ne guda ne, masala ce guda akan hukuncin mace ta yi maka girki da aikin gida. Sai in Allah ya taimaka littafin yau to za ku gani insha Allah. To na fa'idantu da maganganun Albani, Allah ya mishi rahama, da Abu Ammar Mahmud al-Misri, dama shi wannan yana da babi da littafai akan aure sun kai wajen guda bakwai, duk ina da su. To duka sun kawo dalilai daga ciki ga wannan. An ce amarya ce take musu hidima, ta kai wannan, ta komo wannan, ta girka abinci dan baki da sauransu. Dalilai da malamai suka tattara, ni kuma na ɗebo na tattara su na hukunci da hujja. Dama mu kan ba haushi ma ka isa ma kana ma jiran sai ka bashi hujja matarsa ta mai girki sai ya kyauranta wallahi. Ko ba haka ba ne? Wai yanzu kana jiran ma ce babin da ya zo na matarka ce kar ta yi, to wani ma in za ka sha bakan magana wajen ce auda ba za ta girki ba, sha a to ta zauna. Dan haka shi ba haushe ma ba ma ya buƙata wannan mas'alar, dan dama shi a al'adar sa matarsa ce take mai komai. Ko ba haka ba ne? Wannan ya fi shafa wa'inda ba mu ba. Eh, fakanat, kaga mace kenan, kadimahum, ta kasance mai masu hidima, al'arusu, amarya ce. Qalat, tace nadari ma saqaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tadari ma saqaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ko kin san me na shayar da shi kuwa? Qalat, tace an qa'atu tamaratin min al-layli, na ɗebi dabinai na watsa su cikin ruwa a cikin salka da daddare. Falamma asbahatu, da gari ya waye, sabbaituhunna, sai na tace su bayan sun tsumu, na matse su, sai na zo na tace su. Fa asqaituhunna iyyahu, sai na bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Babu ijabatu da'i, babun da ya zo na in an gayyace ka ka je, in ba gayyace ka ba ka hakura. Eh.
Malam ya kuma wata hadisi
Eh.
kuma za kuma maza mu ba da sai.
Na me? Walau bisobo? Ah, to ai da ta ai mace ce eh to sokon shi malam Husaini ai iya sokon ya tsaya. Ko? Tsaya ka ji.
Ma fiha lahmun wala.
A wannan kuma ka haɗo da wancan. Shine muka haɗa shi da hadisi bayan muka ce ai ta iya wancan hadisin na baya ne. Da aka zanto a hanya aka yi da sha'ir da tam sawik. Eh? Kai dai talaucin kake ta so a imanin Musa. Saboda abin da zaka kalla ai nan fakanat Khadimahum. To kenan aka ce fakana khadimahum, iya so kai kila an kawo nama, an kawo kaza, an sai ta ce to amma a abubuwan sha sai ta ware abu, sai ta ware duk abin bata bayyana su ba, sai ta ɗauki abu ɗaya. Me yasa? Saboda akwai shubha a gurin su, abin sha an hana, manzo Allah ya hana, sai ta nuna cewa ashe wanda ya hana din ga irin su can, nan bai hana ba, dan jiya na tsuma mai ya kwana kuma ya sha. Tunda ana mas'ala kan shan tsumi shine ta kawo dalili, ba wai ana nufin iya shi aka yi iktifa'i wajen sha ba. Gayyata walima. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال شر الطعام طعام الوليمة, ما في شر أبنشي أبنشي وليمة, يدعى لها الأغنياء ويترك الفقراء, wanda aka gayyaci masu mawadata aka bar talakawa. Wa man lam yujib faqad asallaha wa rasulahu, wanda bai aka gayyaci shi bai je ba, ko bai ba da hanzari ko uzuri ba, ya saba wa Allah da manzansa. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دعي أحدكم إلى وليمة عرس فليجب, إن أن gayyaci ɗayan ku zuwa walimar angwanci ya amsa. قال حدثنا محمد بن عبد الواسطي قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عبد الملك بن حسين أبو مالك النخعي عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوليمة أول يوم حق. Wannan hadisin da'ifi ne. Wai walima ranar farko, wato bayan an yi bina'i, wai wajibi ce. Wasani ma'ruf, rana ta biyu al'ada ce, in kayi shi kenan abu ne sananne. Wasalisu riya, wai bayan kwana uku aka yi ya zama riya. Wannan wasu ma'atun, wannan babu hadisin da'ifi ne, ba a hukunci da shi, babu haddi a wajen walima. In an yi bina'i da kwana 3, da kwana 1, da kwana 10, da kwana 50, ya danganta da damar da ka samu. Babu al-iqamati alal bikri wa thayyibi, mas'alar da muka faɗa kenan a farkon karatu. In ka auri budurwa kwana 7, wannan din na yi bayani. In ka auri bazawara kwana 3. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن إسحاق عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن للثيب ثلاثا وللبكر سبعا. Bazawara kwana 3 take da shi nata cur, budurwa tana da kwana 7. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن سفيان عن محمد بن أبي بكر عن عبد الملك يعني بن أبي بكر بن الحارث بن هشام عن أبيه عن أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما تزوج أم سلمة أقام عندها ثلاثا. Lokacin da manzon, bari ku ji adalci irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure na Ummu Salama, yayi kwana 3 a gurinta. To bayan ya kare kwana 3, wa qala laysa biki, ko laysa biki ala ahliki, ala ahliki yuridu nafsahu sharif sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shine jawabin laysa din, shine kabaru laysa din. Laysa biki ala ahliki hawanu, kwana 3 ne naki, babu wulakantawa ga iyalinki a hakan. Ma'ana yana nufin kansa, ma'ana mijinki bai wulaƙanta ki ba dan yi miki kwana 3, babu ihtikari, ba raina ki ne ba, haka shari'a ta ce kwana 3 zan miki. Shine laysa ala ahliki, ya'ana yuridu nafsahu asharif, yana nufin shi iyalinki, ma'ana mijinki bai wulaƙanta ki ba, ba tozarta haƙƙinki akai ba, kwana 3 ne naki, haka shari'a ta ce. In shi iti, in kuma har yanzu an gwance kina buƙatar sa, sabbatu laki wa in sabbatu laki sabbatu li nisa'i, zan miki kwana 7, amma fa in ne kwana 7 sai na je duk mata na ne masu kwana 7, in ku kwana 3 ne shikenan. Babu ma yaqulu ar-rajulu idza dakalat alaihi ahluhu, idan ka sai mashin ko mota ko gida ko waya ko ka auri mace, wani dai abu sai ka dafa kan abu, in waya ce sai ka riƙe ta da hannu, da hannunka na dama sai ka riƙe, in mashin ne ka dafa kansa, mota ce ka dafa siyari, in mata ka ce ka dafa kanta, sai kai wannan addu'ar. Duk sabon abin da ka samu to kai wannan addu'ar. To kuma saboda barawo ba kai ba akan waya da sauransu da mashin. قال حدثنا محمد بن يحيى وصالح بن محمد بن يحيى القطان قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا سفيان عن محمد بن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفاد أحدكم امرأة أو كادما أو دابة. Ka gani, in ɗayan ku ya fa'idantu da mata ko wani bawa ko abin hawa, fal ya'khuz bi nasiyatiha, yadda ya dora hannunsa akan kanta. Wal yaqul, ya ce: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jubilat alai. Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka ɗabi'ance ta akai. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alai. Ina neman tsarin ka, ka kare daga sharrinta da sharrin abin da ka ɗabi'ance ta da shi. Shikenan. Wayan ma tana da wata ɗabi'ar da a kaddara ta sa haka aka kera ta, ba zai ta zama maka shu'ubanci ba. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي كريب عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أن أحدكم إذا أتى امرأته, إن ɗayan ku zai je wa matarsa, in addu'a saduwa da mata kenan, in zaka sadu da iyalinka, ka ce: qala Allahumma jannibna shaytana, Allah ka nesa ta mu da shaytan, ka nesa ta mu da shaytan, wa jannibi shaytana ma razaqatana, ka nesa ta shaytan daga abin da ka azurta mu. Thumma kana bainahuma waladun sum lam yusallit Allahu alaihi shaytanu aw lam yadurruhu. In Allah ya ba ku da shaytan ba zai cutar da shi ba. To wannan ita ce addu'ar da zaka yi ta saduwa. To mata nawa ake saduwa da su ba a yin, ba a addu'a? Babu tasatturi inda jima. Wannan maganganu ne na malamai da yawa. Wasu malamai suna cewa makaruhi ne, amma ku gane magana da zan maku kwaɗe kawai, in ka auri matarka ta zauna, in za ka sada ita ba dole sai ka lulluɓa ba. To in za ka lulluɓa ai daɗin ba zai zo ba sosai. Za ku ci kurkuɗewa da tufafi. In kana jin sanyi ka lulluɓe, ka rungumi matarka, ka lulluɓe jikinka, shikenan. Amma ba cewa aka yi dole in za ka sadu da matarka sai ka lulluɓa ba. Wannan hadisin al-istihbab da sauransu ba haka ake nufi. Idan kaka je ka takura kanka za ka sadu ba sai ka ɗauko bargo, in ana zafi fa ya za ka yi? Da haka ka zauna ka sadu da matarka haka babu tufafi shi yafi. Haka ma malamai suka faɗa da sauransu. Amma wannan akwai bayanin da ake nufi da ya zo a nan gurin. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون وأبو أسامة قال حدثنا بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال: قلت يا رسول الله, نتي يا مايكن الله, أوراتنا ما نأتي من هوى ما نذر. Wai menene al'auran mu? Shi yasa dole lokacin fara karatu ya canza, amma sai duk ko je ku yi zaman ku a gidaje. Kamata yayi yanzu ƙarfe 4:30 an fara karatu, 5:30 an tashi, saboda lokaci na ƙurewa ne, yana ta ƙurewa ne. Ƙarshe ma za a koma ana magarba ƙarfe 6 ne. Don ƙarfe 5 aka fara ko 5 da wani abu, karatun minti 30 ko 40 zai. Amma kowa sai ya je ya zauna, kowa yana da uzuri, yana da harkokinsa da zai a awa ɗaya a sati sau ɗaya. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da kimanta su da girmama su, ba mu san darajar su ko kima sai in magana kuɗi ne ko magana wani abu, ko kuma kowa in harkar gabansa ce ba yadda za a yi fashi ba zai manta ba. Amma sai ku je ku zauna. Al'auran mu ya ma'aikin Allah, me za mu bayyana, menene ya halatta mu bayyana ko mu ɓoye? Qala ihfaz aurataka, ka kiyaye al'auraka. Kaga an faɗa ka kiyaye al'auraka. Wanda za su je suna nuna tsiraici a social media, Allah ya tsine musu albarka. Menene followers ɗin tsinanne? Wa'innan followers ɗin naka, adadin followers ɗin nan da suka yi views, adadin su dufanka. Kai kuma shikenan cinyewa ka rayuwa ta taɓe a cikin tsinuwar Allah saboda kawai followers, saboda views da sauransu. Illa min zawjatika, sai matarka. Kaga kenan tunda aka ce illa man zawjatika, ashe za ta ga al'aurarka. Kun ga tun daga nan ma maganar lulluɓa ba ta taso ba kenan. Ɗaya. Aw ma malakat yaminuka, ko baiwarka. Qultu ya rasulullah, ara'aita in kana alqawm ba'dhum fi ba'd? Ya ma'aikin Allah, in aka zo gidan biki ne ko ƴan uwa ko dangi ko tarayya ta ƴan uwan da dole sai an haɗu. Qala in istata'ta alla turiyaha ahadan fala turiyannaha. To kar ka yadda ka nuna wani al'aurarka ko ka nuna wani tsirecinka. Duk komai taruwar mutane ka kiyaye tufafinka, ka kiyaye jikinka, matarka kuma musamman mata a gidan aure da an je an kai hijabin ne da za ta fita, da ta je ta wurgar da hijabi, ita kuma ga abubuwa duk ga su nan a bayyane. Maza da mata ai ku ji tsoron Allah. Ai gidan an kulle, a to an kullinka, matan duk an kullinka ne ko muharramanka ne?
Ka je gidan mata ko gidan rasuwa kai tura kai wai gidan abokin, to gidan abokin ka haka shari'a ta ce dabbanci ake kuma gwamnati. In baka dole sai ka je gida ko, amma mata ku ta shiga gidan mutane babu ka'ida, haka ake yi. Saboda ana aure ko kaza kaza, ko wanda zaka shiga gidanta kai tsaye kanwarka ko ƴarka, shikenan wannan ba matsala. Wanda ko babaka, to ko su akwai lokuta guda uku da aka ce kakka shiga kai tsaye. Inda za ku gane masu social media shedan ya gama da mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, turawan da suka yi waya da harkar social media sun ci riba. Ko yau aka tashi alkiyama mun yi asara da yawa. Allah ya ce wal qawa me wal qawaid, su waye qawaid? Qawaid fa Allah ya ce wal qawaid me min nisa'i allati la yarjuna nikahan. Kai shari'a ka san ba wasa bace. Tsofaffi mata da nono su ma duk ya lobe ya zo ba ma in ta zauna ma tana sussuka da nono ba ma ka jin komai. To wai fa wannan tsohuwar shi da kansa Allah ya ce la yarjuna ni ba ma sa tunanin aure, su da aure kam sai dai a lahira. Amma su ma Allah ya ce to haramun ne sai haka tsofi ba. Shi fa ya kira su da tsofaffi, kuma ya ce ba ma magana aure kan ba aure ne zai sa sauro komai dan miji, to ma ba ma wannan maganar. Ya ce eh to za dai su iya dan cire tufafin su su aje ka tsofaffi fa. To yan tsofaffi ne suke social media ko yan mata? Kai malam, inda za ku kuma wannan ai ta haddace alqur'ani, to ta haddace alqur'ani ba ta aiki da shi sai me? Me amfanin wannan abu? Inda za ku gane Allah ya ƙyale mu ko? Kamar Allah ma ya yi fishi da mu ya banza da mu. Ga karatun muna ta yi ba ma ta aiki da shi, ga zunubai ka yi karatun awa ɗaya zunubin awa 8. Yanzu wannan awa ɗaya duk kowa ya gaji. Amma ka ɗau wayarka ka fara chatting ka gani. Kaga kaza kai scrolling, data ka ta ƙare kai kaza, duk baka tunani kai. A yanzu an waye gari ba yadda za ka mu'amala da waya sai kaga tsiraici, ba zai kowaye kai ba liman, ina ruwansu da kai limami awa. Ai ko sahabi ne kai in ka dawo duniya sai dai ba za ka to ba wannan ne kai ne bai to amma za ka ci karo da shi. Ba yadda ka yadda ka ture. Kai nazari wika Allah ya ce wal qawaid min nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junaha an yada'na thiyabahunna. Su fa Allah ya ce ghayra mutabarrijatin bizina. To wani ma kulli ya tsohuwa za ta yi, amma sai da Allah ya ja kunnen su karfa tsohuwar i. To kai kaji mai mata da ka bata ko ina ta je, ai ni mata ta kaza da ta je dangi ne ko a gidanka ne, a ta je dangi ta ma manta. To wannan fa sai an dage fa. Qultu ya Rasulullah fa in kana ahaduna kaliyan qala fallahu ahqqu an yustahaya minhu minan nas. Yace ya ma'aikin Allah, to idan kuma mutum yana koye ne fa, ko ka je kamar za ka yi wanka a kogi ko kududufi ko wani abu ka ɓoye, ya ce to kuma ai Allah shi ya fi cancanta ka ji kunyarsa, sai ka yi tsirara gandar gandar kana tafiya, ai ba zai yiwu ba. Kenan ba sai kun lulluɓa ba, amma za ku rufe ɗaki inda kuka san ba kuna da amincin da ba wanda zai shigo, shikenan. Sauran hadisi biyu ko. قال حدثنا إسحاق بن وهب الواسطي قال حدثنا الوليد بن القاسم الهمداني قال حدثنا الأحوص بن حكيم عن أبيه وراشد بن سعد وعبد الأعلى بن عدي عن عتبة بن عبد الله السلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم أهله فليستتر. In wannan hadisin an so ne kada ka yi abin nan, in ɗayan ku ya je iyalin sai ya suturta. To ma suturtan malamai sun faɗa abubuwa da yawa a kanta. Wala ya tajarrad tajarrudal airaini, kada ka je ka fito tsirara, ita tsirara kamar kuna saduwa kamar jakunan daji ko jakunan gida, amma dai jakunan dajin haka aka fassara. Amma nan ana da abubuwa da yawa, matarka komai zaka iya yi da ita ba wani abu, kuma kaka zo ka ƙara tambaya, to matarka me hukuncin matarka ce ma kaza? A'a. Saduwa da ita ne tana al'ada? A'a. Saduwa da ita ne ta dubura? A'a. To komai mai taima ba shi kenan ba, an gama karatun. Ko ma me kai mata, da mun da wannan abin da zaka mata haramun ne sai Allah ya faɗa. To abu biyu ya hana, kar a sayar da su suna al'ada, kar a sayar da su ta dubura. Bayan nan fa to kuma shikenan sai ka zo ka tambaya malam, mai mata ka ce ta to karuwa ka ce za ta yi ma in mata ka ba ta yi ma ba. Ai tun da kaga an ce banda abu biyu, to ragowa ka je ka shi a nan gaban ka.
Ko shikenan dole sai kowa ya zo ya faɗi ƙwarewarsa da matarsa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن منصور عن موسى بن عبد الله بن يزيد عن مولى لعائشة عن عائشة قالت. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.